Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, da fatan mun sha ruwa lafiya. Yana da kyau mu tsaya mu fahimta da kyau. Magana akan rikicin Gabas ta Tsakiya da yaƙin da ake yi yanzu haka tsakanin ƙasar Amurka da haɗin kan ƙasar Isra'ila akan Iran. Hare-haren Iran, hare-haren Amerika da Isra'ila akan Iran. Wato ana ta kai komo, ana ta ba hamata iska tsakanin 'yan kallo, tun daga kan masana da kuma malamai. Shin cewa wannan yaƙin na addini ne koko ba na addini ba ne? Har wasu daga cikin masana ma suna riftawa gurin ganin cewa a yanzu haka Iran tana tsaka da fafata yaƙi ne na addini, wanda gaskiya al'amarin ba haka yake ba. Amma ka tsaya ka lura da kyau idan baka samu lalura ta mutuwar ƙwaƙwalwa ba. Ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila ai ba masu da wani addini da suke karewa wanda har za su je su ɗauki makami su yaƙi a kan shi. Addininsu ai duniya ce, duka fafutukar da za su yi ai ta samun duniya ce. Isra'ila, Allah maɗaukin sarki ya faɗa game da Yahudawa: "La tajidanna ashaddan nasi adawatan wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin." Zaka samu cewa sun fi kowa son rayuwa. Don haka addini baya gabansu, rayuwa ita ce. Amerika addini bai gabanta, rayuwa ita ce a gabanta. Don haka da Amerika da Isra'ila da Iran duka suna da manufofi ne guda ɗaya wanda suka ci karo, wanda shine dalilin da yasa suke gwabza yaƙi. Na farko shine tun bayan yaƙin duniya na biyu wanda aka ƙare a 1942, idan ka sa ido da kyau a diplomasiya da siyasar duniya, ƙasashen duniya sun kashi gida biyu, ma'ana Amurka da ƙawayen Amurka, sai Rasha da ƙawayen Rasha. Hatta namu nan ƙasashen Afirka an yi partitioning ɗinmu gida biyu: akwai masu goyon bayan Amurka da siyasarta, akwai masu goyon bayan Rasha da siyasarta, wanda tsawon zamani, tsawon wannan lokacin, kowa yana ƙoƙarin ya zai ya faɗaɗa siyasar shi a yankuna, musamman a yankunan da suke da roman taɓawa, ma'ana suke da albarkatu. To ita America tana dab da durƙushewa a cikin waɗannan alaƙoƙi na samun ƙasashe masu alaƙa da ita, masu ƙawance da ita. Don shi ne yanzu take make-maken ko ta me ko don me sai ta mallaki ƙasashen da ita take da ta cewa a kansu. Ba da jima wannan ba mun ga yadda ta ɗauki dokokin duniya ta karya ƙashin bayansu, ta shiga har cikin ƙasar Venezuela ta kamo Nicolas Maduro, wanda duk inda ake keta alfarmar ƙasa da ƙasa Amerika ta keta. To ka tambaya a nan gurin, Nicolas Maduro musulmi ne? Wannan cin kashin da ta mai, ta yi mai dan shi musulmi ne? Kirista ne ɗan uwansu. Mutum nawa ta kashe Kiristoci sannan ta kama Nicolas Maduro? Mu koma yaƙin Rasha da Ukraine. Ukrainiyawa musulmai ne? Ko Rasha musulmai ne? Dukansu Kiristoci ne. Dubi irin ɓannar dukiyar da aka yi tsakanin Rasha da Ukraine. Dubi ɗimbin mutanen da aka kashe a Ukraine, wanda Rasha ta kashe a Ukraine. Rasha Kiristoci, Ukraine Kiristoci. Wato kaga idan ka fahimci waɗannan abubuwan, za ka gane cewa yanzu dan zagayen Iran ya zo, ba ya zo ba ne dan tana musulma. A'a, ƙoƙari ne na sai an ɓalle wannan yankin, ya tashi daga yankin da ke goyon bayan Amurka ya koma yankin da ke goyon bayan Rasha, ya koma yankin da ke goyon bayan Amurka. Ya zama cewa wanda yake mulkin gurin yana karɓar umarni ne daga Amerika ba daga Rasha ba. Na san kun ji ɓaro-ɓaro yadda Donald Trump ya ce dole ne ya shiga cikin sahun waɗanda za su zaɓi Ayatullahi, ma'ana za su zaɓi sabon supreme leader na Iran. To me kai Iran, me kai Donald Trump zaɓar supreme leader? Sallah yake yi? Musulmi ne shi ko Shi'a yake yi? Ka fahimci cewa matsalar ba wai yana neman waye zai shugabanci addinin Iran ba, addinin Iran ba shi a gaban shi, yana neman wa zai ba umarni ya bi ne, Ba ya bi umarnin Rasha ba? Wanda a halin yanzu ita Iran tana cikin Rasha ne da ƙawayenta, tana cikin gungu ne na ƙawayen ƙasar Rasha. Sai batu akan Isra'ila, wadda Isra'ila ita ce asalin kanwa uwar gami, wadda ba ma Amerika ba, so take gaba ɗaya a Middle East ya zama cewa inan ma ita take faɗa a jikin ganin ma yaƙi ne na iko, ba yaƙi ne na addini ba. Yanzu ka lura yadda aka fake cewa ba za a mallaki, an hana Iran ta mallaki makamin nukiliya ne. Idan matsalar makamin nukiliya Iran ne, ita ce ƙasar musulmi da ta fara yunƙurin mallakar makamin nukiliya. Pakistan ba ta da shi. Me yasa? Saboda Pakistan an batta ta mallaki makamin nukiliya ba don ita musulma ce ko ba musulma ba, ba shine matsalar ba, shine tana cikin waɗanda suke ji suke kuma karɓar umarni daga America. Don haka duka wannan, duk ɗan uwa ka yayyafa ma zuciyarka ruwa, kallafa. Yaƙi ne ake duka na neman duniya, na neman iko. Don haka babu kada ka zo ka ɗamfara imaninka da wannan rikicin, ya zama cewa ka ga Iran ba ta yi nasara ba, ko kuma ka ga wanda ya sa riga ta addini bai yi nasara ba, ka yi tunanin cewa ina alkawarin da Allah ya ce zai taimaki masu addini, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli, ina wannan alkawarin? Sai ka zo ka samu shakku da matsala a imaninka. Amma asali inda matsalar take shine yaƙi ne na neman duniya. Don haka Donald Trump, Iran ce koko ba Iran ba, kowace ƙasa ce, yana ƙoƙari ne sai ya dawo da ƙasashen gurin, manya-manyan ƙasashen gurin sun koma suna bin umarnin Amerika ko kuma suna bin umarnin Isra'ila, tunda da Amerika da Isra'ila duk ƙasa ɗaya ne, duk ƙasa ɗaya ne. In ka karanta diplomasiya da kyau, duk ƙasa ɗaya ne. In kana lura da harkokin da ke faruwa a duniya, da Isra'ila da Amerika duk magana ce guda ɗaya. To ƙoƙari ne na ya za a yi a dawo da Iran cikin ƙawancen Amerika, ta dawo tana karɓar. Ku kalli mahimmancin da Iran take da shi. Daga fara yin yaƙi da ita, ta datse shigin ruwan da sai da man fetur yanzu ya wuce dala 100 a ganga ɗaya. To ka fahimci cewa duka siyasa ce ta neman duniya. Har lallashin da Trump ke ma ƙasashen duniya shine su bari wannan tsadar ba wani abu ba ne idan an auna da hatsarin da ake tattare da shi game da Iran. Wato kaga Iran kenan tana da tasiri a tattalin arziki, tana da tasiri a kuma siyasa ta duniya. Wanda su yanzu me a tunaninka, da ƙasar Iran ta yadda Donald Trump ya shiga zaɓen Ayatullahi, kana ga daga ranar yaƙin bai ƙare ba? Kuma sannan abu nake so ku fahimta shine, a babi na Iran, tunda addini suke bi na Shi'a, ka sani cewa in ka ji ana marmara ci kanki da kanki, to 'yan Shi'a kenan. A yanzu fa a fadar da ake zaɓen Ayatullahi nan, a cikin 'yan takarkarin da ya kamata a zaɓa su zama supreme leader na Iran, akwai fa wanda yake da interest na Donald Trump. Akwai wanda da za a ce, "Donald Trump, to mun baka dama zaɓen mana," karab za ka ji sunan shi. To wanda shine jama'a, tarihi ya nuna tun asali jama'a 'yan Shi'a su ne ke yaudarar junansu su kashe junansu. Yanzu ba magana jasus ake, ɗan leƙen asiri da ya nuna inda Khamenei yake aka kashe shi ba. Magana ake ta cikin waɗanda za a zaɓa ma supreme leader, akwai wanda Donald Trump yake da interest a kan shi. Me a tunaninka da an ba shi dama? Kaga za ka ga sunan wanda za a zaɓa ɗin, ko kunya ba zai ji ba, kuma zai fito, Donald Trump zai zaɓe shi, kuma zai ci gaba da karɓar umarnin Donald Trump. Tarihin Sayyidina Husaini radiyallahu anhu, ka duba yadda mutanen shi, al'ummar shi, ina so gane fahimci tun tale-tale, tun kan aiɗaran aka yi kwanɗi, ɗabi'a ce ta mutanen Shi'a. Asalin waɗanda suka yaudari Sayyidina Husaini su ne 'yan Shi'a. Suna fitowa zanga-zanga mutum 20,000, fiye da haka, amma ko da gwamnati ta tsorata su, ta kwaɗaitar da su, duk sai suka kware baya, suka kware ma Sayyidina Husaini baya. Aka kashe Muslim bin Aqil, dan aiken Sayyidina Husaini. Ƙarshe aka bar Sayyidina Husaini daga shi sai dangin shi, kuma aka zo aka kashe shi. Su waye suka yi wannan? Mutanen da a jiya da shekaran jiya suka tura mai wasiƙa tafi 1,000 cewa ya taho Iraki ya zama shugaban, ya zama khalifan musulmi. To wannan ɗabi'a ce ta 'yan Shi'a, marmara ci kanki da kanki.
Tun tale-tale, tun da haka suke yi. Tun tale-tale za ka ga ba su da su da yasu yasu ake haɗawa a kashe su. Don haka wannan shine jama'a, kowa ya kawo kanshi ya lissafa lissafin nan da kyau, kada wanda ya bari aka yi wasa da tunanin shi. Fasubhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.